Wannan hannu namiji ne. Kuma yana da nazari da buƙatu akan kuɗi. Kuma insha Allah za a samu kuɗin wanda har buɗe kasuwanci zai yi. Kuma ga wasu kuɗi nan ₦10,000 ko miliyan 10, ya danganta da yanayin harkokinsa. A wurin Musbahu da Rabi'atu, idan ba a yi ba kar a yi, a haƙura, idan kuma an yi ƙara aure, saboda hau ne da talauci a ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Ala kulli halin, har yanzu kar ku manta muna cikin ainihin shiga burjin rana na a Sultan da ake bayani dangane da ainihin masu burjin Sultanu daban-daban, ɗabi'unsu da kuma yadda ainihin mu'amalar su take. A ku biyo mu a sannu a hankali don ganin yadda yau kuma wannan ilimi malam ya zo mana da shi. Kafin wannan muna ƙara bayani, za ku iya turo lambobin a za ku iya turo tafukan hannunku ta wannan lambobi da kuke gani ta WhatsApp kenan, za ku iya kiran malam dan jin menene yake damuwar ku ko kuma me kuke da shi wanda kuke so a baku ainihin warakarsa. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kamar yadda muka sani a baya, mun yi karatuttuka da dama akan masu tun daga shiga ranar burjin Sultan har ƙaddaran rayuwar masu burjin Sultanin maza da mata. To wancan zama da mun yi, mun faɗi cewa za mu kawo ƙaddaran rayuwar masu wannan burji. To ashe mun yi mantuwa ba mu kawo wannan gaban ba. Za mu tashi ne akan fuskokinsu, wajahi kenan, ɓangaren launin fata. Yadda za a gane mai burjin Sultanu daga an gan shi za a iya gane shi. Ko daga an ga mai burjin Sultanu za a iya gane ta ta hanyar siffanta. Za mu fara da maza. A wajahin farko kenan kowane, sannan muna da wajahi na biyu, muna da wajahi na uku. Yau za mu kawo wajahi na farko, fuskokin launin fatan, launin kalan siffansu na farko, da wanda suke group A kenan. Za mu zo 'yan group B, group C. Insha Allahu. A wajahi na farko wanda yake kan kaukabin Zaharata namiji ne, wato mutum ne wanda yake mai haske, ma'abocin tsayi, yana da zagayayyen kafaɗu, kuma mai kyan idanu da zaratan gashin ido. Yawwa, mai kyan siffa, yana so wato mai kyan siffa. Duk yanda ya je zai yi mu'amala da mutane, to yana so a san shi a wajen. Mutum ne za a iya cewa mai kutse-kutse kenan ko?
Eh, mai shige-shige.
Yawwa, mai shige-shige. Duk yanda ya je yana so a san shi. Yana son mata sosai. Yana son ado da kuma ƙamshi.
Allah sarki.
Ma'ana gashin kansa kuma zagayayyen gashi ne da shi. Ya za a gan shi kamar hula. Kamar ya sa hula za a gashin kansa haka yake. Yana samun nasaba mai kyau da shugabanci. Ana jiye masa tsoron mata su halaka shi saboda son matansa. Ya kula da sabgan mata gaskiya. Duk mai wannan burji a mafi yawan 'ya'yansa maza ne. In Allah yadda kuma zai je ziyarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah ba zai mutu ba face cikin ni'imar Allah. A sai macen sultanu wacce take fuska sai ma wannan duk mai wannan burjin su haka suke mazan su. Ɓangaren mazan sultanu fuska na farko haka suke, jam'in su dukkan su duk wanda ka gan su haka suke. To sai mata. Matan sultanu fuskan farko. Yau wanda suke kan kaukabin Zaharata mata ne za ka gan su farare masu sirkin ja. Masu matsakaicin tsayi, masu kyan fuska da kyan sura. Suna da Zaratan gashin gira. Suna son abubuwa masu ƙayatarwa da ado. Masu yawan kwalliya ne da tsafta. Ba sa tabbata a yanayi guda ɗaya, sukan iya canzawa. Da yawa, to mafi yawan 'ya'yansu za ka samu mata suke haifa. Wanda suke mata ne ma'abota ni'ima a mu'amalar aure. Idan mutum ya aure su, to zai ga ko da ya aure ta zai ji ba kamar su ba. In kuma ya rabu da ita, zai ji gara ya dawo da ita.
Allahu akbar.
Suna da mayalwacin ƙirji. To sana'o'in da masu wannan burji maza da mata ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine a farauta, sana'ar fata, sana'ar ɗinki, kayan kanti, dillanci, sana'ar fim, kayan gona, ɗaukar hoto, bidiyo, kayan drinks da duk wani kalan kayan masarufi na yau da kullum. Course ɗin karatun da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka masu wannan burji na sultan maza da mata shine akwai sound, shine kamar gyaran murya kenan na a stadium na makiɗa. Akwai creative art, akwai journalist, akwai painting, akwai initiative development, akwai guidance and counseling, akwai kuma empathy and compassion. Sannan kuma akwai spirituality. Shi ma duk course ne na masu wannan burji na sultanu mazansu da mata. Akwai medicine, akwai nurse, akwai international relationship. A wannan shine kwasa-kwasansu. Sai a saurare mu a ƙaddarar rayuwar masu wannan burji na sulɗa, sai a saurare mu a fuskokin masu wannan burji fuska ta biyu. Za mu zo muku da fuska ta biyu. Wannan shine fuskansu na farko. Masu burjin sultanu group A, to ga bayanin ku yau, mazan ku da mata. Za mu zo yan group B, mu zo yan group C. Sannan kuma sai mu ɗora da ƙaddarar rayuwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Kuma ƙaddarar rayuwa tun daga yarinta za mu ji ya labarin ku yake. Insha Allah.
To alhamdulillah, akramakallahu, a al'adar wannan shiri ana masu tambaya sukan turo tambaya idan mun zo ƙarshen shirin. A yau akwai masu tambayar da suka yi mana tambaya. Wannan bawan Allah ya turo tambayar shi daga ainihin a Abeokuta, mazaunin shi ɗan nan ne amma mazaunin can ne. Yana cewa yana so ya ji Allah auren Musubahu da Rabi'atu, ya wannan aure zai kasance?
To alhamdulillah, a auren Musubahu da Rabi'atu, idan ba a yi ba kar a yi, a haƙura. Idan kuma an yi, ƙara aure, saboda hauni da talauci a ciki. Yawwa, saboda auren gidan uku ne kuma na hisin usulun mai kawo talaucin wanda komai lalacewa ke, duk abin da ado sa zai lalace, wani ma ƙarshe saboda basussuka sai gidan yari.
Subhanallah.
Ko a ƙulla sabga ta watse, ko a zo don a yi alƙawari a saba. Hau dai daban-daban, ga rashin lafiya, ciwon ciki, ciwon mara, basir, ulcer, duk yana ciki. Amma akan matan ko miji, matsalan aljanu. Allah shi kyauta. Amma dai akwai soyayya a ciki. Yawwa.
Allah ya sa mu dace. To akramakallah, ga wani tafin hannu da aka turo, amma ni dai ban tantance namiji ne ko mace ba ne. Insha Allah yana buƙatar a duba wannan tafin hannu don ya ji ya ƙaddarsa take.
To alhamdulillah, mai wannan hannu namiji ne. Kuma yana ta nazari da buƙatu akan kuɗi. Kuma insha Allah za a samu kuɗin wanda har buɗe kasuwanci zai yi. Kuma ga wasu kuɗi nan ₦10,000 ko miliyan 10, ya danganta da yanayin harkokinsa da kuma yanayin abin da Allah ya niyan basa, amma dai kuɗi ne ga nan masu ninki 10. Nan kuma zai ta tunani ya za a iya canza sana'a, ya za a iya ƙirƙira hanyar shigowar kuɗi, ya za a iya ƙaro ilimi. Wannan abin zai ta masa yawo a zuciya, kuma lallai zai samu alkhairi a harkoki na kasuwa. Idan yayi zai ta baƙi maza da mata, kuma mutum ne maɗaukaki wanda lallai yana da wata nasaba ta gidan manyan mutane. Insha Allah.
Allah ya samu dace. To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji da malam ya ba da bayani dangane da masu ainihin birnin Surdanu, yadda ainihin wajahin su na farko yake.
A kuka manta cewa a kullum za ku iya turo lambu a tafukan hannayenku ta wannan lambobi kamar haka. A sannan muna ba da magani a wannan ainihin a cibiya mai albarka, kamar yadda kuka sani cewa musamman a wanda yake son yin luwaɗi zai iya kiran malam ta wannan lambobi da yake gani. Abubakar Hussein Aran Malaki cewa salamu alaikum.